أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Lahadi, wadda ya daidai da 4 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1444, wadda haka kuma ya yi daidai da 26 ga watan 4 ga watan uku miladiya 2023, wadda muke haɗuwa a cikin wannan karatu da muke yi na wannan littafi na Tadwinus Sunna, Tariku Tadwinus Sunna na wa Shubuhatul Mustashirikun, wadda muke magana akan abubuwan da ya shafi wadda suke yakan hadisin manzon Allah da kuma cewa ba a fara ma rubuta hadisin manzon Allah ba sai daga baya. Wadda in mai sauraro bai manta ba, wannan shine darasin mu na biyu a cikin wannan littafi da muka fara. Za mu tashi kan mas'ala na 11 da malai ya ce kama anna sahabatu idza ikhtalafu fi mas'alatin raja'a ila rasul sallama hatta yu'allimahum as-sawab. Lallai sahabbai suka yi saɓani sukan koma wajen manzon Allah ne har ya gwada musu abin da yake daidai, su fahimci abin da manzon Allah ya faɗa akai. Wa kadhalika idza ashkala alaihim shay'un min al-Qur'an, haka in Qur'ani suka ga ba su fahimci cewa wannan aya me take nufi ba, za su je su samu manzon Allah burka su tabbata a gare shi ya musu bayani, kamar inda Allah ya faɗa cewa me fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wasu suka ɗauka cewa lallai wannan abin ya shiga musu duhu, suke ɗaukan bakin zare da bakin da fari su ɓoye har suna ganin cewa za su fahimci ya abin yake, da manzo Allah ya zo musu bayani akan wannan abubuwan. Min al-Qur'an min kalam rasul sallallahu yarji'u hatta yudahu lahu kama kanat taf'alu Aisha. Yakan je su same shi ya musu bayani kamar inda nan Aisha ta kasance takan ce me wa kana la tasma'u shay'an la ta'rifu illa raja'at fihi hatta ta'rifu. Ba ta jin wani magana face in bata fahimce shi ba za ta koma ta fahimci meye ne wannan magana yake nufi. Malai ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'zamu shakhsiyatin karaja fi jaziratil arab. Lalle manzon Allah shine cikin rayuwar dan adam wanda aka halitta wanda yafi kowa alheri a cikin Larabawa cikin jaziratul arab duka. Walan yamutu hatta aqamat dawlatu shama jaziratul arab, kuma bai bar duniya ba sai da ya tattara duka daularsa ta zama ta tattara cikin jaziratul arab kulluhum, wa yablughu ittiba'uhu wa balagha atba'uhu wa ashabuhu 20,000. Lallai sahabbansa wanda suke tare da shi wanda suka bi shi gwargwadon adadi sun kai mutum 20,000. Wa hajja ma'ahu fi akhirati hayatihi 100,000, kuma yayi aikin haji tare da mutane mutum 100,000 a cikin abubuwan da yake mai wanda suka yi sahabban manzon Allah suke tare da shi. Raja'a min jami'i qaba'il al-arab kama kana al-mulazamatuhu lahu bil Madinati min kasa'is ashabihi nahwa 40,000 rajulin. Sannan aka samu wanda suka koma zuwa akalla wanda suka koma zuwa tare da shi zuwa garin Madina mutum 4,000 suka koma tare da shi, wadda da sauran wanda suka zo aikin hajji suka koma, kowa ya koma garin su. Faqala al-Hakim, Abu Hakim an-Naisaburi yake cewa rawa an Rasul sallama min as-sahabati 4000 rajul wa imra'atan. Lalle manzon Allah burka su tabbata a gare shi wanda suka yi ruwaya daga wajen shi sun kai mutum 4,000 suka yi ruwaya daga wajen shi maza da mata. Wa 20 sana bi Makka qabla al-hijra, kuma sun yi shekara 13 a garin Makka kama ai hijira, da kuma shekara 10 a garin Madina bayan an yi hijira. Hafazu anhu aqwalahu wa af'alahu, lalle sun haddace maganganunsa da kuma ayyukansa da niyyan da yake yi da kuma abin da yake yana kamun yayi bacci da kuma abin da yake bayan yayi bacci, wa sakanatuhu da kuma zama da yake. Wala shakka anna hadha awdahu kama lahu akbaru asarun fi istiqrari sunnati wa tashri'iha. Wannan lalle na tabbatar mana cewa me sun doge ne dan su tabbatar da abin da yake na shari'ar manzon Allah da kuma su kula da abin da yake ciki su kiyaye dan su tabbatar da sun haddace abin da yake ciki dan su samu ya zama na me hujja akan su. ولهذا indama khataba fil muslimi fi hajjatul wada, saboda haka manzo Allah lokacin da ya hajjin hajjatul wada yayi huɗu ba yake cewa me wa allamahu al-usul dinihim wa shar'iyyatuhum, fa qala lahu, bayan ya koya musu abin da ya shafi na addini da abin da yake da alaka da addini, sai ya ce musu ala, ku saurara ku ji, li balliga shahidi minkum al-ghaib, lalle wanda yake nan ya shaida ya isar ma wanda bai nan aka yi wannan abubuwa da yake ciki. Wa qad kana.
Wa qad kana ashabu rasul sallallahu yuhibbuna hubban aziman. Lalle sahabbai sun kasance suna son shi so mai girma sosai. Yadhharu hadha fi tarki ahlihi wa abna'ihim wa qaba'ilihim wa amwalihim. Lalle wannan na gwada cewa me abin da yake fili, sun tabbatar da haka, sun hijira, sun bar kabilunsu, sun bar 'ya'yansu, sun bar kabilun, sun bar abubuwan da yake da alaka da su, sun bar addininsu, sun bar mai abubuwan da yake da duk abin da suke da shi. An Rasulullah sallallahu alaihi, saboda manzon Allah burka su tabbata a gare shi. Wa dafa'u an dinihim, suka yi tare masa akan addinin shi. Wa ashu ma'ahu fil Madinati fuqara, suka rayu tare da shi a garin Madina ba su da komi, cikin talauci. Ba da an kanu fi Makkata asarun bimman yadullu ala madahum hubbihim rasul sallama, bayan kuma da suna da kuɗi, suna da komi a garin Makka, suka yi hijira suka dawo suka zanna ba su da shi. Kuma bayan sun tabbatar da son da ake masa a garin manzon Allah a garin Makka da suke son shi, saboda suka biyo shi suka hijira. Hatta qala Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi yake cewa indama arsala Quraish li naqasha rasul sallama fi sulh Hudaybiyah, lokacin da aka turo shi su zo su yi zanna su yi magana tare da manzon Allah game da sulhun Hudaybiya, ya ce wallahi na rantse da Allah, laqad wafaftu ala mulukan, lace lallai na je wajen manya-manyan sarakuna masu mulki, wa wafaftu ala Qaisara wa Kisra, ya ce na je wajen Kisra da Kaisara da Najashi, ya ce wallahi ma ra'aitu malikan qattu, ban taba ganin wani mai sarauta tunda nake ba, ya azumu ashabahu kama ya azumu ashabu Muhammadin Muhammad, ya ce yadda mutane mabiyansa suke girmama shi sama da me yadda sahabban manzon Allah suke girmama shi da abubuwan da suke masa. Wa qad kana rasul sallama yahdhiru muslimin min iftira alaihi ashaddu tahdhiran, lalle manzon Allah yana gwada cewa me yana tsauratar da mutane game da yi masa ƙarya da kirkiran wani abu a danganta masa. Hatta qala, har yake cewa me man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya mun ƙarya da gangan to lalle ya nemi wajen zama sa a wutar jahannama. Wa li hadha imtana kasirun min as-sahabati an ruwayat wa tahdith an rasul sallama, saboda haka sahabbai da yawa wasu suka game ba za su iya zama su karantar ba, saboda suna tsoro kar su yi kuskure su samu matsala a cikin rayuwarsu, saboda min fahmi min likawfi min al-ghalat wal qata ghayr al-maqsud fi ruwaya, saboda me ba sun yi da gangan ba ne, amma suna tsoro saboda kar me a samu wannan matsalan. Wa taraka hadha al-muhimma li hifz al-akharun, kuma suka bar abubuwa da yawa dan me wasu sun haddace, wasu sun ci gaba da yi a ciki. Anna sahabati kanu yusalluna ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam kamsa marratin fi yawmi wal layla, lalle sahabbai sun kasance suna sallah da manzon Allah a cikin me yinin su, dare da rana, salloli guda biyar suke yi tare da shi. Min marratan fi sannan me yaghabu anhu aw illa bi udhrin, manzala baya wala yaghabu anhu wala yaghabu minhu illa bi ahadan illa bi uzrin, ɗayan su baya iya rabuwa da manzon Allah face mai sai da wani uzuri. A wandahu ya taqataluna bi rasul sallallahu alaihi min 150 marra, lalle sun yi tarayya da manzon Allah, sun ci gaba da me kai kawo a gwargwadon kwanaki da yake cikin shekaru da suke cikin tafiya da manzon Allah yi. Wa fi shahrul wahid yu'allimu umura dinihim, a cikin wata yakan koya musu abubuwan da ya shafi addinin su da sauran abubuwan da yake wa qara'una alaihi alquran, kuma yana karanta musu Qur'ani, wa yafassiruna, yana musu fassara, walan yashkal wa yafassiru lahum ma yashkalu anhum, yana bayanin musu abin da ya shiga musu cikin duhu. Kama kana rasul sallallahu alaihi wasallam yuqatibuhum fihi kullu usbu'in yawm aljuma'a, kamar yadda ka sani manzo Allah yana huduba kowane ranan sati, ranan juma'a yakan musu huduba akan abin da ya shafi me abin da ya shafi rayuwarsu. Kataba an ay annahu yuqatibuhum fihim kutuban amma 100 marra kullu sana, yana musu huduba a shekara so 100 yakan musu huduba a kowane lokaci. Hadha sawa'ul kutubatu allati tataqadu bihi al-mawqif wal munasab, hudubobin da ake yi wanda suke da alaka da munasaba da wani abu ya faru ko kuma me abin da yake da alaka na aikin na sallah ko wani abu. Walan yakunu sahabatu min shughul sama'i ma yaqulu, duk da haka sahabbai ba su damu da me ba su gaji da jin abin da suke ji daga majan manzon Allah ba, wa hifzin da haddacewa, fahimin da kuma fa'inta, wa tatbiqihim da kuma aiki da wannan abubuwa. Kanu la yatajawazuna 20 ashara ayatan min alqur'ani hatta yafaqihu ma'anaha wa yu'allimuhu biha wa ya'malu biha. Lalle sahabbai ba su gushe ba, ba sa iya karanta sama da aya 10 face sai sun yi amfani da wannan ayan sun fahimci abin da ke cikinta. Wa qad kana majmu'un min as-sahabati mutakassisina bi ba'd ulum shari'a, wasu sahabbai lalle Allah ya keɓance su da wasu ilmummuka da yake da shari'a da sauran abubuwan da yake da wani. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yahissu bi baqi as-sahabati ala akadh al-ulum min ha'ula'i as-sahabati mutakassisin.
Lalle sahabban manzo Allah wani lokaci yakan ce a koyi ilimi waje kaza, a wajen wani da wajen wani. Haisu shahida Rasul sallallahu alaihi wasallam Mu'adh bin Jabal bi annahu mutakassisun bil ulum al halal wal haram. Kamar manzo Allah ya ce Mu'adh bin Jabal ya lallai shi Allah ya masa baiwan ya san me ilimin abin da ya shafi halal da haram. Wa shahida li Zaid bin Sabit bi annahu mutakassisun bil fara'id. Zaid bin Sabit kuma ya san abin da yake da alaka da gado da abin da ya shafi wannan. Wal shahida li Ubay bin Ka'ab wa Abdullah bin Mas'ud bil hifz wal itqan fil qira'ati al Qur'an. Ubay bin Ka'ab da Abdullah dan Mas'ud, manzo Allah ya ce lalle wa'annan mahaddata Qur'ani ne kuma suna da sun iya shi. Wa shahida li Ali bin Abi Talib bi annahu alimun bil qadaya. Kuma Sayyidina Ali kuma aka ce lalle ya san hukunce hukuncen na abin da ya shafi wanda abin da yake iya faruwa yanzu yanzu. Wali Abdullah bin Abbas at-tafsir. Abdullah dan Abbas kuma Allah ya masa baiwa da tafsiri. أن الأحكام الشريعة الإسلامية لن تظهر دفعة واحدة في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. Lalle shari'a bata sauka lokaci ɗaya ba a lokacin manzon Allah, bal zaharat tadrijan ala marhalati al-istiqraq muddata 30 wa 20 sana. Ta sauka ne a hankali a hankali gwargwadon shekara 23 nan. Wartabata kasirun minha bi hawadisin taqa fiha ma fihi fayati at-tashri'u limujadalati wa bayan al-hukm ash-shari'a. In wani abu ya faru yanzu, to daga baya sai Allah ya saukar da wani shari'a da zai zo mai yayi bayani akan abin da yake da alaka da wannan, da abin da yake da alaka da wannan abin da ya faru. Lihadha mimman da'a anna suhul al-hifzi wa rasqihi fi adhhan as-sahaba. Saboda wannan Allah ya sa haddan ya zama yana tafiya a hankali a hankali, kuma ya zama mai sahabbai sun haddace abubuwan da yake da alaka da addinin, alladhi kanu ya'ishuna hadha al-ahadi hadha al-hawadis, wanda suka kasance suna rayuwa ne a lokacin da abubuwan da yake faruwa, hifzan wa raskan, kuma haddacewa da kuma kiyaye shi, fi azhan, a cikin abin da ya shafi zukatansu, alladhi kanu ya'ishuna fiha, wanda suka kasance. Bal shaqalu wa ihtimamu hukumar Rasul sallallahu fi kulli hadisan, sun damu da duk wani abin da ya faru manzon Allah su tambaye shi me yake faruwa a cikin abubuwan da yake da alaka da wannan. Duk wannan na gwada mana cewa me sahabban manzon Allah burka su tabbata a gare shi sun kiyaye da abubuwan da yake da alaka da addinin musulunci da kuma abubuwan da yake da alaka da wannan rayuwa ta musulunci da manzon Allah burka su tabbata a gare shi yake ya dinga koyar da su abubuwan da yake da alaka da wannan addini na musulunci wanda manzon Allah burka su tabbata a gare shi. Yana daga cikin abubuwan da malam ya kawo a cikin wannan littafi da yake da alaka da wannan abubuwan da yake ciki, manzon Allah burka su tabbata a gare shi sun yi wannan abubuwan da yake ciki. Anna rasul sun kana yab'asu ila aqlami ashabu ulama bi shari'ati kama kana yu'allimuhu an-nasu fi tilka al-aqlam. Manzo Allah ya kasance yakan tura mutane wasu garuruwa su je su koyar da addini da yake da alaka da wannan abubuwan da yake da alaka da addini. Wa yafaddu baina inda tanazu wal iktilaf, kuma ya tabbatar musu da abin da yake da alaka lokacin da suka yi jayayya. Wa yuqimuna al-hudud wal fara'id, ya tabbatar musu da haddi da farillai da suke ciki. Faqad arsala Abu Ubaida ibn Jarrah ila ahli Najran. Lalle Abu Ubaida ibn Jarrah manzo Allah ya tura shi zuwa garin Najran. Wa arsala Mu'adh bin Jabal wa Ali ibn Abi Talib ila al-Yaman. Manzo Allah ya tura Ali ibn Abi Talib da Mu'adh bin Jabal zuwa garin Yaman. Wa ha'ula'i min al-ulama huffaz lil-Qur'an was sunna. Wannan malamai ne wanda suke sun haddace Qur'ani, sun haddace sunnan manzon Allah. Wa mimman lazamahu rasul sanawatin tawila, kuma wanda sun daɗe da manzon Allah shekaru da yawa. Wa hadha dalilun ala annahum kanu qad yablughu darajat al-ijtihad allati tu'alluha lilqiyami bi hadha al-muhim al-azim. Lalle wannan me sun kai matsayin da za su yi ijtihadi saboda dan su tsaya akan wannan abin da yake da muhimmanci na wannan addini na musulunci. Kamalu anna rasul dalla rasul sallallahu qad istaqraja wafatuhu, bayan manzo Allah ya bar duniya, haisu hakama ashabuhu badahu, faqad kana Abubakar Siddiq wa awwal khalifatin ba'da rasul sallama. Bayan manzo Allah ya bar duniya sai zama Abubakar shine khalifa na farko bayan manzon Allah barka su tabbata gare shi. Wa huwa awwalu amana bihi min rijal, kuma shine wanda ya fara imani da manzon Allah cikin mazaje, a cikin wanda suke mai da alaka da wannan addini musulunci, cikin wanda aka fara aiko manzon Allah imani shi. Wa allama as-sahabatu bi sunnati rasul sallama, kuma shine sanin kowa sanin sunnan manzon Allah, haisu kana aqrabuhum minhu manzilan, saboda shi yafi kusanci da gida da manzon Allah. Washtahada mulazamatuhu, kuma shi yafi kowa tarayya da manzon Allah. Muddata 23 sana, gwargwadon shekara 23, sanad bi Makka, shekara 13 a garin Makka, shekara 10 a garin Madina. Wa karkana yasiru ala sunnati rasul sallama, ya kasance yana tafiya akan sunnan manzon Allah. Wa kana idza nazala qadaya aw waqtin haddathahu wa la ya'lamu fihi nassa min alquran aw sunnati rasul sallama badara ila jam'i kulli sahabati. Lokacin da in abu ya faru bayan Abubakar yana khalifa, in abu ya faru yanzu yanzu, Ba a san Qur'ani akai ba, ba a san hadisi akai ba, to lalle Abubakar yakan yi gaggawa a tara sahabban manzon Allah su zo su taru dan me ajiyoyin a wasalu hal yu'allimu fihi sunnatu rasul sallama, shin akwai wanda ya san hadisin manzon Allah akai ko kuma yaya? Fa idza akbara amalan bihi, in an bashi labari ce manzon Allah ya aibi kaza a waje kaza, to sai ba ya ce me, sai ai aiki da shi. Wa haka fa'alahu fi'lu khalifatul saniya Umar dan Khattab, haka Umar dan Khattab ma yayi. Wa kadhalika fa'alahu khalifatu salisa, haka kuma Abu Usman dan Affan ma yayi haka yayi, haka Sayyidina Ali dan Abi Talib shi ma haka yayi. Hastastaqarra shari'a wal qawanin al islam, hatta da shari'a musulunci ya tabbata ya cika, ya cika akan abubuwan da yake ciki, kuma da wani sauran abubuwan da yake ka'idodi da yake da alaka da musulunci, da magana akan fiqihu da abin da ya shafi fara'id da sauransu, alama sadir al-asas al-qur'an wa sunna, ƙarƙashin qur'ani da hadisin manzo Allah, muddata 40 sana wa hiya fatratul dawlatu rasul sallallahu alaihi wa khulafa'ul arba, gurgurun shekara 40 ɗin nan da aka yi na shekarun da manzon Allah ya bar duniya bayan nan a wannan wa fahimi tammatu isal qawaid ad-dawla, kuma suka tabbatar da abin da yake da ka'idodi da yake da daula na musulunci, wa wada al-azim ad-adilla wal qadaya wal iqtisadiyya, wa sara min المسير تغير هذا الناظم بعد ذلك. وفي هذا الفترة ولد ونشأ جبيل الثاني وهو أبناء الصحابة. Bayan nan kuma aka zo karni na biyu, shine sahabban, ƴaƴan sahabban manzo Allah suka zo suka ci gaba da rayuwa a wannan lokacin. Wa hum abna'i sahaba alladhina taqallaqu ilma min anas sahaba, wanda suka karɓi ilimi daga wajen sahabban manzon Allah. Wa shahida kaifa yahkumu wa yaqdi ashara qadaya, sannan suka fahimci yaya sahabbai suke hukunce hukuncen su, yaya kuma suke abin da yake na hukunce hukunce da abubuwan da yake da alaka da addini. Wa kaifa yafta ashara fuqaha, kuma yaya wannan malaman fiqhu guda 10 nan sahabban manzo Allah da sauransu yaya suke fatawa. Wa kaifa kasiratul min alqadaya wal hawadis, yaya suke hukunce hukuncen da abin da yake faruwa kwatsam yanzu yanzu a ce ga wani abu ya faru dan da ba a san wani abu abin da yake da alaka da shi ba. Allati shamalat jaziratul arab, wanda suke da alaka da duka jaziratul arab da kuma abin da ya shafi Iran da Iraq da Sham da Misra da Lebanon da sauran abubuwan da yake da alaƙoƙi da nasusan shari'a na Qur'ani da hadisi. Wa tata ashrafi wa marratal wa muraqabatul khulafa, da kusanci da sahabbai da suka yi da kuma abubuwan da yake mai kalifofi guda hudun nan, alladhina kanu ala ilmin wa dawanin, wanda suka kasance masu ilimi ne da kuma hadda da suke da shi na ilimi na shari'ar musulunci da wanda suke da alaka da wannan. Wa qad arsala Umar bin Khattab radiyallahu ulama as-sahabati ila amsar wal aqlam yu'allimuhu an-nasu. Lalle Umar ya tura mutane ƙasashe da yawa dan su je su koyar da addinin musulunci da abubuwan da ke da alaka da addini. Kama abqa andahu kibaru ulama as-sahaba, kamar yadda ya bar wanya manyan sahabban manzon Allah a tare da shi, kai yashiruhum wa hum ahli shura, dan yayi shawari da su kuma suna da alaka da su ne wanda ake tattara a zabi shugaba cikin su. Fa kana idza qada ahadun min al-qadaya wa afta futiya fi baladin min al-buldan thumma jaa ila al-madinati sa'alu ahli shura an sunna. Ilalle cikin wannan malamai da aka tura din, in mutum yayi fatawa a ƙasar da yake ko kuma yayi wani abin da yake da alaka da wannan, in ya dawo garin Madina ya ce to shin ni na yi fatawa kaza da kaza da kaza, ya kuke ganin wannan fatawan? Fa idza khalafahu, in ya saba, raja'a an ra'ayi, in ya saba ma abin da yake sunna manzo Allah, ya dawo akan abin da yake ra'ayinsa, ya koma abin da yake daidai. Kama yaf'aluhu Abdullahi dan Mas'ud inda ma ba'asahu Umar ila al-Iraq, kama inda Abdullahi dan Mas'ud yake lokacin da Umar ya tura shi garin Iraki. ولهذا استقرت كثير من الأصول الإسلام وتشريع الفقهاء. Saboda aka samu me fatawoyi na shari'a da abubuwan da yake da alaka na fiqhu a cikin shari'ar musulunci a lokacin Umar dan Khattab. Kana ulama wa qadaya al-madinati ba'da asr as-sahabati yu'allimuna bis-sunnati wa yaqdi Umar bin Khattab li'anna al-qadaya kana shura. Lalle a lokacin Umar akan samu hukunce hukunce da yawa da ya faru, kuma lalle akan yi hukunci da sahabban manzon Allah da yake ciki. ولهذا قال علي بن ابي طالب الخليفه الرابعه، سيدنا علي دان ابي طالب shine khalifa na huɗu wanda ya bar duniya a shekara na 40 bayan hijirar manzon Allah, ya bar kasu tabbata a gare shi. Alqadaya iktaza kama kuntu taqadi fa inni akrahu al-iktilaf, ya ce ku yi hukunci kamar inda ake yi da, ya ce ni ina jin tsoron abin da ya shafi saɓani. Wa qad kana al-khalifatu al-kamisa Muawiya bin Abi Talib bin Abi Sufyan, Muawiya bin Abi Sufyan ya kasance min at-tabaqati as-saniya min ashabi, cikin sahabban manzo Allah dabaka nabi, wa min kibaril qurama wa min kuttabil qur'an, kuma cikin marubuta qur'ani fi asalin nabi sallama, cikin wanda suke rubuta manzon Allah wahayi. Wa aqu ummul mu'minina Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, kuma dan uwa ga Ummu Habiba yar gidan Abu Sufyan. Wastamarra hukumu shari'ati ala sana Lalle ya ci gaba da shugabanci daga shekara na 40 bayan hijiran manzon Allah zuwa shekara na 60. Summa hakama ba'dahu Abdullahi bin Zubair al-khalifatu sadisa min as-sana. Lalle shi ya bar duniya shekara na 60 bayan hijiran manzon Allah, shi Muawiya bin Abi Sufyan. Sannan daga nan Abdullahi bin Zubair ya ci gaba da kalifanci zuwa shekara na 40, na shekara 4 yayi zuwa shekara na 64, zuwa daga shekara na 64 zuwa shekara na 73. Wa huwa min siqaris sahaba, cikin ƙananan sahabban manzon Allah. Wa awwal mauludin fil Madinati, shine aka fara aifa a garin Madina bayan an yi hijira, ba'da al-hijra. Wa huwa ibn sahabiyyin Bakar ibn sahaba Bukair bin Zubair. Lalle me dan gidan Abdullahi bin Zubair, shi wannan bin Awwam, dan gidan goggon manzon Allah burka su tabbata a gare ta. Kama annahu hafidu Abubakar as-Siddiq, kuma jika ne daga Abubakar as-Siddiq, yaddan Allah su tabbata a gare shi, saboda me? Ma'aifiyarsa ya ne daga Abubakar as-Siddiq. Faqad akaza ilmu min kibar sahaba, ya karɓi ilimi daga wajen sahabban ƴaƴan manzon Allah, matan manzon Allah da kuma sauran abin da ya shafi sahabban manzon Allah, na Aisha da sauran wanda suke da su. Wa haka za istamarra sahabatu bidun shu'un ad-dawla al-islamiyya wa qatl qatilina shari'ati muddata sana ba'da rasul sallama. Sun zanna suna cikin wannan daula da komi da komi bayan manzon Allah. Walan yuhaddisu khilafu an taghayyara kabirun min shu'un at-tashri' wal qadaya alladhi yaqumu bihi ala masadir ar-rasmi wal qur'an wal hadith. Lalle ba a samu matsaloli ba ƙarƙashin hukunci da mai Qur'ani da hadisi a wannan lokacin duka. Wa hadha al-muddatu, duk wannan shekarun haka ya ci gaba, hatta ba da intaqala al-hukm ala wasilatan shuhur ad-dawla ila ittiba'i ashaba wa huwa al-jabal sani ay min sana, daga shekara na 73 zuwa shekara na 100 taqriban. Kana baqiyatu as-sahabati fi hadha al-fatra yubayi'u al-khalifata wa yashtarituna alayhi al-iltizamu ba'da bil kitabi was sunnah. Duk wanda za masa mubaya akan ce masa me? Mun ma mubaya'a ne, amma zaka ci gaba da hukunci da Qur'ani da hadisi. Yukali duk abin da ya saba ma sunna fa za a kawar da shi, za a ɗauki abin da yake me? Abin da yake na Qur'ani da hadisi. Walihada la tadhkaru kai, saboda me? Saboda haka la tadhkuru kutubut tarikh anna tahwil an taghayyara fi an-nazm al-qadaya wa at-tashri'. Saboda haka zaka littattafan tarihi ba su tattaro abin da yake da alaka na saɓani da sauransu a wannan lokacin ba, da kuma shari'a da ake yi. Faqad zakara jami'ul tafsil at-taghayyura as-siyasa was-sira as-siyasa an as-sultan wa lan yajri ala hadd al-khulafa yan yatadakhala fi an-nazm al-qadaya aw yalzamu al-qadaya yukalifu as-sunnah. Dukkan wannan da aka samu saɓani, ba taba samu cewa sun saba ma Qur'ani ko hadisi a tsakanin su ba da abubuwan da yake ciki. Annal ulama us-sahabati kanu yu'allimu muslimina wa yahfazuna al-Qur'an was sunna. Lalle sahabbai sun kasance sukan koya ma tabi'ai Qur'ani da hadisi da fiqhu da tafsiri a masallatai ne da kuma wasu wajaje ne da ake da alaka da shi, da wajen da yake da dauloli na da ake da alaka. Haka manzo Allah burka su tabbata a gare shi, inda ya kasance yana koya musu ilimi da sauran abubuwan da yake da alaka da sahabban manzon Allah da suka koya daga wajen manzon Allah burka su tabbata a gare shi. Fa kana taqra'u illa anna allati yakunu yasdaru hadisun kasardihi. Amma me ba sa yin maganganu. Na Aisha take cewa daga Abu Hurairah take cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi baya kasance ya dinga maganganu haka kawai da sauri sauri kamar yadda kuke yin abubuwa da kuke da sauri sauri kamar yanzu ba. Annan nabi sallallahu alaihi lan yakunu yaksiru alhadith fil majlis. Manzo Allah ba mutum ne mai yawan taɗi a wajen zama ba, ba mutum ne mai yawan magana ba. Qalilul kalam, yatakallamu qalil, yana yin magana ne kadan kadan. Wa ya'idu kalamahu salasan, yakan maimaita kuma maganar da ya faɗa so uku, kai ya hatta ya hafazu ashabahu ahadisuhu, dan sahabbai su haddace abin da yake faɗa a ciki. Ay annan nabi sallama wa lihadha tatalammadha al-harakatu an-naqida wal harakatu at-ta'limiyya fi waqtin wahid منذ asrihi. Saboda haka aka samu kulawa da ilimi da sauransu a lokacin sahabban manzon Allah da kuma bayan manzon Allah ya bar duniya. Wa qad kana li Umar bin Khattab khalifatu saniya majlisun shu'unan yahadiruhu al-qurra'u wa hum ulama. Lalle Umar yana da majalisi musamman da ake zama wadda malamai suke taruwa da wadda suke makaranta Qur'ani da sanin hadisi fi kulli shahr, a kowane lokaci da suke da alaka da suke da wannan abubuwan da suke yi a cikin lokacin sahabban manzon Allah burka su tabbata a gare shi. أن هذا التعريف الفقهي التشريع والقضايا التي تقوم عليه الفهم والاستنباط من أدلة القرآن والسنة لكي تبت دليل القرآن والحديث التي كان ثمرة الاجتهاد علماء الصحابة. وده شيني lokacin da ake samu sakamako da ake samu na lokacin sahabban manzon Allah burka su tabbata a gare shi da suke da shi lokacin da aka tattara malaman fiqh suka koyi hadisai daga wajen manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi. Duk wannan na gwada mana cewa me Sahabban manzo Allah sun kasance sun haddace ilimin, sun ci gaba da yada shi a wannan lokaci da yake da alaka da sauransu. Wa hadha huwa sababu alladhi jama'a al-imam shafii. Wannan daga cikin abubuwan da Imam Shafi'i ya tattara littafin sa akan hadisi da marasil da kuma fatawoyin sahabbai da kuma abubuwan da yake da alaka da wannan. Anna zalika yu'akkidu hadha al-hadith al-marasil kana ma'lumun ladai sahada sahaba wa innahu itamada alaihi istinbat al-fuqaha. Saboda haka sahabbai suka me fuqaha, malaman fiqh suka ce to wannan fatawoyi da sahabbai suka yi ake alaka da wannan. Annal ulama'ul hadith alladhina qamu bi jami'is sunna wa tadwinha lan yakunu hadafuhum huwa taqrir as-sunna wa isbatuha, wa innama kana hadafuhum jam'un wa haymatan min ad-diya. Faqad kana as-sunnatu ma'lumun yahfazuna ulama'us sahaba. Lallai an haddace, an rubuta da sauran abubuwan da ke da alaka. Ana ga za mu tsaya anan, sai mu tashi game da inda malamai suka fara magana akan cewa yaya aka fara tattara hadisin, da wani lokaci aka fara rubutawa, da kuma abubuwan da ke da alaka da wannan hadisi namu. Muna roƙon Allah mai kowa mai kuma abin da kan faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai kuma wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ta. Ya Allah, muna roƙon ka mai kowa mai kuma shugabannin mu Allah ka gwada musu daidai ka ba su ikon bi. Muna addu'a wa malaman mu Allah ka ƙara musu albarka a rayuwarsu, ka ƙara musu lafiya da kuma ilimi mai albarka da wanda yake ka tabbatar da su akan daidai ka ba su ikon bi. Ya Allah, muna roƙon ka mai kowa mai komai iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, wanda muka rage Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah, kar ka bar mu da wayan mu da dabaran mu, kowa na da bukatun sa alheri Allah ka biya masa, wanda ke gudu sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.